Wannan nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta yi duba zuwa wannan shashi mai mahimmanci domin ta yi watsi da wannan shari'ar.
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, sashi na 107 yana magana ne akan sahihiyar hujja, ba kore hujjar da aka gabatar da ita a kotu ba.
Me yake faruwa a cikin kotun yanzu?
Don Allah ina so ki taya ni shiga kasuwa domin a sayar da zoben daham ɗina, saboda in samu in biya baristan da yake kare Lukman a kotu.
Ya mai girma mai shari'a, saboda rashin miƙa tabbatacciyar hujjar da za ta tabbatar da laifin wanda ake tuhuma.
Ka fito fili ka gaya mana batu karɓaɓɓe na gaskiya.
Na cewa safarar ƙwaya, safarar koken ko kuma da buga jabun kuɗi.
Da wannan nake roƙo wannan kotu mai adalci ta yi duba ya sashi na 37 na kundin Penal Code, ta yanke wa Lukman hukunci mafi muni daidai da abin da ya aikata.
Zalunci ne, an riga an zalunce shi.
Wasu mutane ne suke so in musu rubutu, kuma mun kasa tsaye da farashi.
To yaya, kai haƙuri mana ka karɓi aikin haka kawai.
Haka ba ne.
Wallahi ko sigari ba na sha. Yalla, ko sigari ba na sha.